إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنقوى، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka. Alal haƙiƙa, ban taɓa halartar wannan masallaci ba sai wannan karo. Kuma na zo na ga manya-manyan malamanmu, na kuma yi farin ciki ƙwarai da gaske. Kuma zan gabatar da wannan lecture ne a gabansu. Ina roƙon a duk lokacin da an ka tsinkayi gyara, sai a nabbaha ni, kamar yadda dama haka suke, su suka rene mu. Muna fatan Allah Ta'ala ya ƙara albarka a rayuwansu. Maudu'in da zan yi magana a kai shine abin da ya shafi Alƙur'aniyun. Alƙur'aniyun sanannu ne, kuma lecture za ta zamo gatanan gatanan dai. Ni kaina, duk da an sanar da ni da wuri, ban samu na mata kintsin da ya kamata ba. To da na zo masallacin ma, sai na ga kamar masallacin ma bata kintsa yadda ya kamata ba. To ban sani ba, a hakan kuma insha Allahu za a gudanar da ita, sai dai muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dacar da mu, kuma muna ba da haƙuri wa al'umma na yadda abin zai kasance. Na kasa leccan a bisa gaɓoɓi kamar haka. Abu na farko shine at-ta'arifu bil Qur'aniyin. Za mu ba da ta'arifi, definition na suwaye alƙur'aniyun. Mu a nan mun fi saninsu da 'yan ƙalaƙato. Wa manhajuhum, kuma me manhajinsu, me tsarinsu. Sai gabar magana ta biyu bayan wannan ta'arifi shine tarihu ta'ifatil qur'aniyin fil asr al hadith. Menene tarihi a taƙaice dangane da wannan ta'ifa ko wannan runduna ko wannan tawaga ko waɗannan mutane na alƙur'aniyun a hazal asr, wato ma'ana a wannan zamani da muke ciki. Sai kuma gabar magana ta uku bayan an yi magana akan tarihinsu, maganar da za ta biyo baya insha Allah shine wato ma'ana ta'asisinsu. Wannan tarihi zai ƙunshi fikira ɗin ne, sai kuma yadda ta yi aka zamo yadda ta zamo, wato ma'ana ta zamo ɗa'ifa ko ta zamo fikira wanda ta fara yaɗuwa a cikin mutane, da kuma yadda ta yi ta gangaro Najeriya, da kuma aƙidarta da yadda take yaɗuwa. Sai kuma mu karkare da alaƙanta da sufaye da kuma sauran 'yan bid'a, da ƙawancenta da kuma ziyarar masussuka garin Bauchi. Allah Ta'ala ya datar da mu, Allah Ta'ala ya ba mu nasara. Kamar yadda na faɗa a matakin farko, menene ta'arifinsu, suwaye ne wa'annan, wato ma'ana alƙur'aniyun, ko suwaye wa'annan 'yan ƙalaƙatu? Zan yi election ne tare da gudumawa na wani bahasi wanda yake da suna Kashfu Haqiqatul Qur'aniyin Munkiri as-Sunna. Wato shine umda, shine jagora, littafin da zan duba kenan in karanta don gudanar da wannan lecture. Za a iya samun wasu bayanai kuma a wasu littattafan ta daban.
Sunan littafin Kashfu Haqiqatul Qur'aniyyin Munkiri as-Sunna, wato tona asirin 'yan ƙalaƙato waɗanda suke faɗa da sunnar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Mai littafin ya fara da ta'ariful Qur'ani, yace al-Qur'aniyun aw ahlul Qur'an, wanda ake kiransu Qur'aniyun ko a kira su ahlul Qur'an, yace huwa ismun yutlaqu ala tayyarin islamiyyin yaktafi bil Qur'ani ka masdarin lil imani fil Islam. Suna ne na wasu tawaga ko na wasu ƙungiya ko na wasu ta'ifa daga cikin musulmi waɗanda suke riya cewa su kawai sun gamsu, sun yi iktifa'i, ba ruwansu da duk wani masdari in ba Alƙur'ani ba. Suna cewa Alƙur'ani kaɗai ta ishe su don gudanar da addinin musulunci. Wa musamman ƙur'aniyun atlaqahu alaihim fil asli almunahiduna lahum. Asalin wannan suna na alƙur'aniyun ba su suka sawa kansu ba, a'a, mutanen da suke wato ma'ana kishiyantansu, sauran ahlus sunna da sauran tsawa'if na musulmi, su suka fara kiransu da wannan suna. Sai dai su ɗin sun ga cewa a to ai ba matsala, wannan sunan ya musu. Amma asali ba su ba kaman Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kaga ai su suka sa ma kansu suna Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Jama'atu Nasrul Islam su suka sa wa kansu suna Jama'atu Nasrul Islam, da sauransu da sauransu na ƙungiyoyin musulunci. Amma wayannan ba su suka sa ma kansu wannan suna ba, su waɗanda yake almunahiduna lahum, waɗanda suke kishiyantansu suna cewa ba daidai suke ba, su suke kiransu 'yan ƙur'ani zalla. 'Yan ƙur'ani zalla ma'ana wasu cewa su ƙur'ani zalla ne. To sai su ɗin suka karɓi wannan suna, suka ce ai ya ishe su, sunan ma ya musu, suna kiran kansu ahlul Qur'an. Suna da ɗan ƙanana ƙananan saɓani a tsakaninsu su 'yan ƙur'ani zalla ɗin. Ma'ana wasu suna cewa za mu karɓi sunna idan akwai magana irin na wannan sunnan a cikin Alƙur'ani. Wasu kuma suna cewa ba za mu karɓa ba, duk abin da bai zo a cikin Alƙur'ani ba, ba za mu karɓe shi ba, ba za mu yi aiki da shi ba. Wannan fikira ko wannan tunani na alƙur'aniyun, yawwa, mun samu nutsuwa kenan. Wannan fikira ta alƙur'aniyun fikira ne waɗanda take cewa ba ta yi riko ba da hadisan manzon Allah wal marwiyat allati tunsabu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, da dukkan wasu riwaya wanda za a danganta shi ma annabi, a ce annabi ya yi kaza, ko a ce annabi ya ce kaza, ko annabi ya faɗi hukuncin kaza, ita ba ruwanta da shi. Aw ma yu'rafu bi sunnan nabawiyya, ko mu ce maka abin da aka sani da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ba ruwanta da shi. Wal qur'aniyuna yaktafuna bil qur'ani ka masdarin litashri li'tiqadihim wa anna Allah qad wa'aza bi hifz al qur'an. Su suna cewa sun gamsu da Alqur'ani shi shi kadai, ai Allah tabaraka wa ta'ala ya yi alkawarin kiyaye Alƙur'ani, don haka ba ruwansu da wani abin da ake kira sunna, ba ruwansu da wani abin da ake kira hadisi. Fahum ya atarifuna bil ahadis wala riwayat allati tunsabu ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗa, wayannan mutane suna cewa ba ruwansu da hadisi, haka ne? Suna cewa ba ruwansu da dukkan wata riwaya. Shi ya sa ma idan aka kawo riwaya aka ce annabi ya ce, sai su ce Kala Ƙato, wato ma'ana wani ƙato ne ya faɗi wannan magana ɗin. Da haka ne aka san su. Tabbas a babin adalci, ƙaton ba wai suna nufin annabi ne ƙaton ba, a'a, sai dai sun ƙaryata duk wata riwaya da za a ce musu annabi ya ce kaza, sai su ce wani ƙato ya ce annabi ya ce kaza.
Jama'a, mun gani? Kenan dukkan wa'annan sahabban da suka ruwaito mana, su a wurinsu wasu ƙattun banza ne kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya ƴan uwa, idan aka raba mu da wa'annan sahabbai da wa'annan ruwat ɗin, aka ce ga ƙur'ani, sannan ga mu, amma gadan da ya haɗa mu, ƙur'ani, annabi, ga mu, gadan da ya haɗa mu da annabin an karya ta, to yaya za mu yi mu riski manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam? Akwai hali? Wannan babu hali, ko shakka babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya prophesizing, ya riga ya gaya mana cewa za a samu irin wa'annan mutane kafin tashin duniya. Da ko fitowansu gaskata wahayin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, saboda annabi ya ce yushaku an yaq'ada rajulun muttaki'an ala arikatihi, da sannu wani mutum za a same shi ya zauna muttaki'an ala arikatihi, yana zaune akan kujeransa. Wallahi in na karanta wannan hadisi sai in kalli kujeran masussuka. Eh, ka san haka yake shan wani babban shadda ya wani gintse haka. Ku duba manzancin manzo Allah, ya ce muttaki'an ala arikatihi, ya kishingida ya zauna da kyau, zama na ƙasaita akan kujeransa. Idan wannan mutumin ya zauna, yuhaddisu bi hadisin min hadisi, sai a gaya masa wani hadisi daga cikin hadisai na, fa yaqulu, amma sai wayi sai ya buɗi baki ya ce bainana wa bainakum kitabullah, tsakaninmu da ku akwai alkur'ani, duk ku share wayannan maganganu. Wa ya faɗi wannan? Annabi ya ce tabbas wannan abin zai faru. Sai mutumin ya ce fama wajadna fihi min halalin istahalalnahu, ce mun yadda mun gamsu da alkur'ani kadai, duk abin da mun ka gani a alkur'ani a matsayin halal sai mu halatta shi, wa ma wajadna fihi min haramin haramnahu, abin da mun ka gani a alkur'ani a matsayin haram sai mu haramta shi. Ma'ana halal a wurinmu shine abin da ƙur'ani ya halatta, haram a wurinmu shine abin da ƙur'ani ya haramta. Ala, annabi ya ce ku saurara, wa inna ma harrama rasulullah misla ma harrama Allah. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallim ya haramta, ku sani kamar abin da Allah ne ya haramta. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud ya ruwaito shi, Imamu Tirmizi ma ya ruwaito shi. Wa hadha hadis dawwanahu ba'du ahli ilmi fi dalailin nubuwa. Yace wannan hadisi tabbas wasu da yawa daga cikin malamai sun rubuta wannan hadisi, sun aza shi a matsayin dala'ilun nubuwa, abubuwa ne waɗanda suke gwada annabta da mu'ujizan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ya ƴan uwa, fakana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayyana hina baina azhurina, a lokacin da yake tsakaninmu, yasifu hala unasin ya atuna ilal muslimina, yana siffata mana halin mutanen da za su zo su samu musulmai, yulabbisuna alaihim dinahum, suna rikita musu addininsu, su rikirkita musu addininsu, wa yudallilunahum, suna batar da su, yaqulu lahum alaina bil qur'ani faqat, suna ce musu ku riƙe alqur'ani kadai, fi akhdhil harami wal halal, wajen karɓan halal da haram, kar ku kalli wani littafi, kar ku kalli wani hadisi, kar ku kalli wani riwaya, kar ku saurari kowa, qur'ani zalla. Yuriduna bizalika inkara sunna wa ta'na fiha, abinda suke nufi su yi inkarin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa ta'nu fiha, su yi suka dangane da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ƴan uwa, wannan shine faɗaɗɗen definition na wayannan mutane. Yanzu dai ai kowa ya san akan suwa za mu yi magana, mun yi defining ɗinsu, mun yi ta'arifinsu. To daga nan sai mu tashi zuwa gabar magana ta biyu, tarihu ta'ifati alƙur'aniyina, Fi al'asri al-hadithi, takaitaccen tarihin wannan ta'ifa ko wannan runduna ko wannan tawaga a cikin wannan zamani namu, zamanin da muke ciki. To zan koma littafi, sai ya ce laqad zallat masirati dalal tantaqilu abara tarikh bi tawa'ifiha al-mukhtalifa ala mustawa al-umma al-muslima sharqan wa gharban. Yace kowa dai ya riga ya sani ƙungiyoyin ɓata da masu dillancin ɓata dama tun da sun riga sun kasance suna bibiyan wannan addini. Ƙungiyoyin ɓata da dillalan ɓata sun kasance suna bibiyan wannan addini tun asali. Jama'a muna tare? Tun zamani na farko, tun lokacin Mu'tazila, tun farkon fitan Khawarij, hatta kanat nihayatul qarni tasi al-ashara wa bidayati qarni al-20. Abin ya gangaro har ƙarshe-ƙarshen ƙarni na 19 da kuma farkon ƙarni na 20. Haisu nabatat nabitatu su'in bainal muslimin. A ƙarshen ƙarni na 20 sai ga wani tsiro, mummunan tsiro ya ɓullo a tsakanin musulmi fi biladil Hind, a ƙasar Hindiya. Domin 'yan ƙur'aniyun farkonsu a ƙasar Indiya ne. Wa zalika bi nash'ati ma yusamma bi ta'ifati alqur'aniyun. Wannan tsiro na bala'i da ya tsiro a Indiya, muna nufin abin da ake kira tawaga ko rundunan 'yan ƙalaƙato alqur'aniyun. Tilka ta'ifati allati za'amat al-i'timad ala al-Qur'an faqat. Wato ma'ana wannan ɗa'ifa wacce take riya cewa ita ta dogara ne da Alƙur'ani kaɗai, wa tarhi sunnan nabawiyyar mutahhara, tana kuma zubar da dukkanin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahabihi wa sallim. Wa akhazat tad'u ila nahalatiha bi himmatin wa nishadin tata ri'ayatil istimar al-ingilizi. Ta ci gaba tana kira, tana wa'azi, tana da'awa cewa a zo a karɓe ta a ƙarƙashin jagorancin turawan mulkin mallakan Ingila. Haisu intaqalat min al-Hind ila Pakistan ba'da taqsim tata ma yusamma a Biryozin. Wato a ƙarƙashin, kamar da muka faɗa, jagorancin turawan Ingila a lokacin ta yaɗu, ta samu da'am, ma'ana ta samu ƙarfafawa da taimako na dukiya a Hindiya, sannan ta yaɗu zuwa Pakistan, Pakistan kenan ko? Shine Pakistan. A lokacin da musulmi a lokacin sun ka karkasu gida biyu, aka samu ƙungiyoyi gida biyu. Bada at-tagzul Hind ad-da'wata ila al-i'timad ala al-Qur'ani wa nabz as-sunna fi at-tashri' al-islam. A lokacin a Indiya suka zama suna kira zuwa ga a dogara Qur'ani kadai, a watsar da sunnar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a wannan lokaci din. Wa urifa ha'ula'i bi ismi ahli al-Qur'an aw al-Qur'aniyun. A lokacin wayannan mutane an san su da ahlul Qur'an ko a kira su al-Qur'aniyun. Wa in kanat minha iqsa'u sunnati nabawiyya, manhaju iqsa'i sunnati nabawiyya kad urifat ba'dhu shay fi usul al-mubtakira. Duk da cewa kuwa tun kafin su ai an riga an san cewa akwai wasu mutane da sun ka zo suna ƙoƙarin ruguza sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dai wannan a matsayinta na ƙungiya wanda za a kira ta ƙungiya kuma a kira ta, ta fara ne a India. To waye jagoranta? Waye ya fara da ita? Zaharat laqad mahada li zuhuri jama'atul qur'aniyun harakatul unsariyya wa tajdid allati qama biha Ahmad Khan. Farkon wanda ya fara jagoran wannan ƙungiya ana kiran shi Ahmad Khan. Za ku ji ana ce Sheikh Ahmad Khan. Wato a shekara ta 1817 zuwa shekara ta 1898. Jama'a mun gane? 18 na yaushe? 1817. Kenan za ka ce farkon mu fara jin ɗuriyan ƙalaƙato shekara 208 suka fara fitowa. Kaga shi ta daɗe. Shekara nawa? 208. Domin me? Domin Yanzu muna 2025, kuma ta fara ne a me? A 1817. Kaga kenan zai baka shekara 200 da nawa? Da takwas. A farkon lokacin da ta fara fita, jagoran wanda ya dillancinta sunan shi Ahmad Khan. Shi wannan Ahmad Khan mutumin ƙasar Indiya ne, musulmi ne, ɗa ne ga wani babban malami wanda ya zarme ya bi Turawa. Ga takaitaccen tarihinsa. Wa qad bada Ahmad Khan hayatahu al-ilmiya bi ittisali bi imbaratoriya. Ahmad Khan ya fara gwagwarmayansa na ilimi, sai ya sadu da wato mana empire na ƙasar India a wannan lokaci ɗin, a ƙarƙashin jagorancin Bahadur Shah. Shi Bahadur Shah shine akhiru muluku Dahali al-muslimin, shine ƙarshen sarki na musulmi wanda suka jagoranci musulunci a Delhi. Lokacin Delhi ita ce headquarter na musulunci da musulmi a Delhi. Muna ganewa? Headquarter na musulmi na jagorancin musulunci a Delhi lokacin yana ƙarƙashin wani wanda ake kira a Hadir Shah. Hadir Shah, jama'a muna tare? Waye sunan sarkin? Hadir Shah. Shi Hadir Shah shine sarki na ƙarshe wanda Tatar, Mughal Tatar ta zo ta yaƙe shi, ta karya daular musulunci a wannan lokaci ɗin. To shi Ahmad Khan baban shi ya yi aiki ma wannan sarki, shi ma ya yi aiki ma wannan sarki ɗin. Amma lokacin da Turawa suka zo, sai zamana yana fada yana hidima, amma yana munafuntan wannan sarki. Ya buɗe ƙofa wa Turawa suka samu suka yi nasara akan daular musulunci, suka karya ta. Jama'a muna tare? To kafin Turawan Mughal, kafin Turawa tukuna su karya wannan daula ta Hadir Shah, shi wannan Ahmad Khan Allah ta'ala ya bashi kaifin basira. Ku gane, yawancin masu zarangwana masu kaifin basira, idan aka samu aka ja kafansu, sun fi illa wa musulunci da musulmai, sun fi illa wa musulunci da musulmi. To wannan sarki an ama alaihi ya yi ni'ima, ya jawo Ahmad Khan kusa da shi saboda la'akari da irin abin da baban shi da gudumawan da baban shi yawa musulunci, har ya kai ga bayan rasuwan baban shi da ya ɗauko shi sai ya bashi sakatare a gwamnati, kuma yana biyan shi da albashi irin na baban shi. Ku ga wannan irin mutuntawa. A ɗauki mutum sabon ma'aikaci, amma a sanya shi a salary structure irin na baban shi wanda zai gada, alhali baban ya yi ta aiki ne har ya samu ƙarin girma da makamai. Wannan abin da ya faru da wato ma'ana wannan babban mutum wanda ya zamo babban bala'i wanda ake kira Ahmad Khan. Wa kana waliduhu qad taqallada adadan min al-manasib. Tabbas baban shi ya ɗauki, ya samu wato ma'ana almanasib, shine makamai makamai da dama a cikin wannan gwamnati din. A lokacin da baban ya rasu, jama'a muna tare? Na fi son a tara hankali guda. Mu ci gaba. Sai ya ce walamma taghallaba Biritaniyuna alal Hind, lokacin da Turawan Birtaniya suka yi nasara akan Hindiya, suka yaƙi Indiya, suka yi nasara a kansa, amila Ahmad Khan ladaihim muwazzafan fi sharakatil Hind ash-sharqiyya. Sai ga Ahmad Khan sun ɗauke shi a matsayin ma'aikaci. Kun ga matsala na farko ko? Suka ɗauki Ahmad Khan a matsayin ma'aikaci, yana aiki tare da Turawa. Summa asbaha aminan lisijillati fil qalamil jana'i bidelhi. A wannan lokaci Ahmad Khan yana aiki a ƙarƙashinsu, sanda ya kai ga ya samu matsayin the Royal Asiatic Society in London, The Royal Asiatic Society in London. Ya zama yana musu aiki a wannan ƙungiya ɗin wanda take lura da dukkanin ƙasashen Asia a wannan lokacin. Jama'a, muna tare? Shine sakataren su. Sannan ya sake yin sakatare a babban ma'aikata da take kula da Department na Criminal and Criminalities. Dukkan hukuma ce ta shari'a wanda take lura da manya-manyan laifuffuka. Ya zama shine babban sakatare a wurin, kuma yana ƙarƙashin daular Ingila a wancan lokaci ɗin. Wahina tharal hunudul muslimun, ana cikin haka sai ainihin wato mana Indiya, musulman Indiya suka yi bore akan Turawan mulkin mallaka domin su kori Turawan mulkin mallaka. Wannan ya faru a shekara ta 1857 aka yi wannan bore. Amma sai gashi waƙafa Ahmad Khan duk da hazihi saura. Ahmad Khan sai zamana yana ɓangaren Turawa, suna yaƙatan 'yan uwa musulmi, suna kishiyantan wannan bore da musulmai suke yi na koren Turawan Indiya. Wa mutabiran annaha satalhaqul aza bi sha'bihi, yana riya cewa wannan bore da wannan zanga-zanga zai jawo bala'i ne wa musulmin ƙasan Indiya. Don haka suna kira da kuma taɗiye kafan duk wani yunkurin a kori Turawa. Wannan abin da Ahmad Khan ya yi ya daɗa ƙarfafa da ɗaukakan matsayinsa a wajen Turawa, har ya kai ga bayan Turawa sun karkashe masu zanga-zanga, sun karkashe musulmi, sun ƙwace daula, sun naƙasa kowa, sun markaɗa komi, sun kafa tsantsan daularsu ta kafirci, sai suka ciro Ahmad Khan suka bashi wani sarauta wanda ake kira Order of the Star of India. Order of the Star of India, kamar yadda yanzu muke da OON ɗin nan ko ba akwai wani babban sarauta na ƙasa ba ana kiran shi OON? To su kuma nasu ana kiran shi OSI, wato Order of the Star of India. Haka aka ɗauka aka bashi wannan mukami na jinjina dangane da abin da ya yi na bijirewa wato mana 'yan uwa musulmi da kuma taimakon Turawan Ingila a lokacin da aka yi wannan zanga-zanga ɗin. Allah Ta'ala ya sauwaƙe. Ya 'yan uwa, bayan an yi wannan sai ya zama na musulmi suna da ƙungiyoyi-ƙungiyoyi waɗanda da aka haɗu aka yi wannan zanga-zangar. Turawa sai suka yi research, to wai menene za a yi a yi nasara akan musulmi? Menene za a yi a wargaza musulmi? Sai suka gano cewa, after bincike, sai suka gano cewa babu yadda za a yi a yi nasara akan musulmi matuƙar musulmi suna tare da Alƙur'ani, matuƙar musulmi suna tare da hadisi. To yaya za a yi a raba musulmi da Alƙur'ani? To a nan researchers ɗin, result ɗinsu sai kasu kashi biyu. Wasu suka ce ba yadda za a yi a raba musulmi da Alƙur'ani. Muna tare? Wasu suka ce za a iya raba musulmi da Alƙur'ani. To amma yaya za a yi a raba su da Alƙur'ani? Sai suka ce but it should not be a hypodermic needle theory. Mana in za a raba musulmi da Alƙur'ani, ba wai za a yi ne kai tsaye ba. An gane ma'anar hypodermic needle ko? Kun san ba muna da allura ba? Ka san allura, in ka jawo maganin za ka sa wa mutum ne kai tsaye, ka tura shi shu ya shiga jikinsa. Sai aka ce idan aka bi wannan tsarin na a kira musulmi a ce ku rabu da Alƙur'ani kai tsaye kenan, ba za su karɓa ba. To yaya ne za a yi a raba su? Sai suka ba da shawaran cewa a raba su da hadisi da riwaya, tunda ana samun saɓani a hadisi. A jawo hadisi, wani ya ce hadisi ya inganta, wani malami ya ce hadisi bai inganta ba, wani malami ya ce hadisin da'ifi ne, wani ya ce hadisin maudu'i ne. To tunda ana da wannan karkashe-karkashen, to za a iya shigowa ta wannan a raba su da hadisi. Suka ce idan aka yi nasarar raba musulmi da hadisi, to za a raba su da Alkur'ani.
Jama'a, muna gane sakamakon binciken? Sai aka ce, to yaya za a yi a raba su da hadisi ɗin? To daga ciki hanyar da za a yi a raba su da hadisi shine a ƙirƙiro ƙungiyan Alƙur'aniyuna. Idan aka ƙirƙiri wannan ƙungiyan, ita za ta yi da'awa tana nuna wa musulmi cewa su zo su riƙe Alƙur'ani kankan, su rabu da duk wani wanda ba Alƙur'ani ba. To idan musulmi suka karɓa, to sai ka samu hatta fassara Ƙur'ani ba za su iya yi ba, domin ayoyi da dama ai Alƙur'anin hadisi ne ya fassara shi. Ban gane ko ana fahimta ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Now sai aka ba da aiki, aka ɗibi mutane, aka kai su ƙasashen Turai, ƙasashen Faransa, aka je aka karantar da su, suka ji Larabci. Eh? Aka kai su Aldonfra, wani Eldonfra ne ko Aldonfra ake kira, wata jami'a a London, waɗanda jami'a ne take koyar da Larabci, take koyar da Islamic studies. Shi wannan ba yadda za a ya ɗan tafi ne. Ba damuwa. Jama'a, muna tare? Mu ci gaba? Good. Da suka je suka dawo, sai zamana za su ja aya, za su ja hadisi, sun riga sun karanta hadisi, sun karanta marwiyat da'ifa da sauransu. Sai suka fara da'awansu wahid tilwa ukhra, suka fara yada wannan da'awa, suka tayar da wasu shubuhohi masu yawa, wanda wayannan shubuhohin su ma za mu dube su a nan gaba, wato ma'ana shi gabar magana ta gaba kenan. Na ɗaya suka ce itibarul Qur'anil Karim al-masdar al-wahid lishari'a al-islamiyya duna siwa. A karantar da cewa Qur'ani shi kadai shine sources of Islamic law, ba tare da la'akari da sauran sources ɗin ba. Duk wani abin da ba Ƙur'ani ba, a karantar da mutane cewa ba ruwanku da shi. Na biyu, istibadu kullal masadir al-ukhra al-mushakkila lishari'a al-islamiyya, a nisantar da mutane da dukkan wani sources na shari'ar musulunci, ka sunna wa tafsir wal qiyas wal ijtihad wa siratu sahaba wal ijma wal fatawa al a'imma. Ma'ana a tabbatar da cewa an raba musulmi da hadisi, an raba musulmi da tafsiri, dukkan tafsiran nan a ce musu ƙarya ne. A raba mutane da ƙiyasi. In an raba mutane da ƙiyasi, kaga duk sababbin abubuwa ba za ka tambayi malamin addinin musulunci ba, domin malamin addinin musulunci shine zai yi ƙiyasi, ya kalli abu, sai ya dubo nassi a hadisi ko a ƙur'ani, sai ya kwatanta, sai ya bashi hukunci. To idan aka ce kiyasi ƙarya ne, kaga an daɗa gurgunta musulunci. Da ko duk abu in ya fito sabo ba za ka tambayi malamin addini ba. Sa'an nan suka sake cewa a raba mutane da ijtihadi. Ai an san meye ma'anar ijtihadi? Manya-manyan malamai, kowa ya yi ƙoƙari ta hanyar sanin nususu shar'iyya ya faɗi fahimtansa dangane da abubuwa. Sannan a raba mutane da siratu sahaba, tarihin sahabbai, a raba mutane da ijma'i, a raba mutane da fatawa na a'imma. Yanzu muna karanta ai fatawa na a'imma, fatawa na lajnatu da'ima da sauransu, duk a ruguza wannan. Abu na uku, wa fi ma yata'allaqu bi sunnatin nabawiyya ala wajhi at-tahdid, faqad wajjaha al-qur'aniyyuna sihamahum nahwaha wa abaduha an mazhabihim, munkirina annaha masdaru sani litashri' al-islami, bal wa munkirina laha jumlatan wa tafsilan, yaz'umu annaha ghayra mahfuzatin mithl al-Qur'an, wa anna nisbataha ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam ghayra yaqiniya. Suka ce assignment ɗinsu, duk wannan assignment ɗin da Ahmad Khan kenan ya ɗauka cewa zai yaɗa wa duniya domin ruguza addinin musulunci. Jama'a, muna tare? A daga cikin assignment ɗinsu, fima ya ta'allaku bi sunnan nabawiyya, dangane da abin da ya shafi sunna ala wajhi tahdid. Idan muka ɗauki sunna shi kaɗai, Wajjahal qur'aniyuna sihamahum alaiha, dukkan kifiyoyinsu na yaƙi sun zuba ne wurin caccakan sunna. Kowa ya sani, duk wanda yake son ya yi faɗa da addini, kai duk ɗan bid'a ƙaɗibatan, babu abokin gaban shi kamar sunna. Jama'a, muna da ja kan wannan? Ku kalli wato titsiye ko muƙabala ko menene da aka yi wa Lawal Triumph. Dukkanin malaman sufaye kowa zai ce mu ba mun zo ne nan domin magana akan hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Eh? Saboda duk wani ɗan bidi'a, ina rantsuwa da Ubangijin buwaya, babban abun tsoron shi shine ka ce sai ingantaccen maganan annabi ne da ka bi. Idan ka yadda komi za ka karɓa, to kuna tare. Amma daga zaran ka sa wannan sharaɗin, ka gama da shi. Domin maganan da zai kawo za ka ce ina inda ya inganta. To su kuma matsalarsu kenan. Allah sa an fahimci me nake nufi. Shi yasa ba ƙaramin abin mamaki ba ne a ce wai 'yan ƙur'aniyun sun haɗu da 'yan ɗariƙa. To su haɗu su je ina? Kai ka yarda da mafarki, shi wanda ya ce hadisi ma bai yarda da shi ba. Dala tsakaninku ba da nisa ba? Ban gane ko an fahimce ni ba. Tsakani da nisa ko ba nisa? Kai ba ma maganan hadisi da ifi ko mafarki ma ka yarda da shi, kana gina addini a kai. Shi kuma wannan ba ma mafarkin ba, hadisi ma tabbatacce ingantacce ma shi bai yarda da shi ba. To ina ne za ku haɗu? To amma yanzu suna ƙoƙarin su haɗa kai domin su fuskanci katafila mai ruguje bid'a, ita ce sunna. Domin wannan abin da ya faru ɗin ya tona asiri, ya tona asiri. Me ma'ana ya tona asiri? Mutane, ba wai muna murna da cece kuce da ake yi ba, amma dai mutane sun gane cewa addini a ingantattun sources ne ake samar da su. Kuma idan ka gina addininka a inda babu tagomashi, babu source, ko ya shekara miliyon ne, to mushroom ne, rana ɗaya za a ture shi ya faɗi. A ƙarƙashin hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan dalilin shi yasa suka ce daga cikin assignment ɗin da shi wannan Ahmad har ya ɗauka akwai cewa wannan sunna ɗin a yaƙe ta. Wa abaduha an munkirina annaha masdaru sani litashri' islami. Sun ma yi inkarin cewa shi ba second source ne na Islamic law ba. Sun ƙi yadda da cewa shine masdari na biyu bayan Alƙur'ani sai ka waiwai sunna. Tattare da cewa Ahlus sunna suna cewa wannan bayanin ma a ce sunna masdari na biyu, ya kamata fa mutane su gane da sunna da Ƙur'ani da ingantaccen hadisi fa 'yan tagwai ne. Laqad utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu. Ba haka annabi ya ce ba? An bani Alƙur'ani da wani abun kwatankwacin Alƙur'ani tare da shi. Yadda Ƙur'ani yake a matsayin Ƙur'ani na source na shari'a, haka nan ma ingantaccen hadisi yake. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ati'u Allah wa ati'ur rasula. In tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al balaghul mubin. Ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam binsa shine shiriya, rashin binsa shine bata. Yan tagwai ne tsakanin ingantaccen hadisi da Qur'ani da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar dangane da abin da ya shafi at-tashri', dangane da abin da ya shafi shar'antawa. Daga cikin assignment ɗinsu shine iddi'a'uhum bi anna sawma fi shahri Sha'ban wa laysa fi Ramadan. Suna iddi'a'i cewa ko su yada cewa azumi za a dinga yin shi a watan Sha'aban ne ba a watan Ramadan ba. Wala Allah wani zai ji wannan a matsayin bako. To yana tafe, yana tafe. So long as suna nan za su fito da wannan, ko yanzu ko an jima ko gobe ko jibi ko shekara mai zuwa. Allah ya tsare mu. Sannan itibarahum anna al-Ka'aba sanam wa anna tawafa haulaha min duqusir wasaniyin fil jahiliya. Suna cewa wannan Ka'aba din sanamun, gunki ne kawai.
Za a circumambulation, wannan zagaye Ka'aba, ɗawafin nan, sun ce gado ne kawai na bautan gunkin Larabawa na farko. Gado ne kawai na bautan gunki na Larabawan farko, shine abin da yake kan hanya. In ka karɓi wannan sai a cusa maka wannan, in ka karɓi wannan sai a cusa maka wannan. Daga cikin assignment ɗinsu, yunkiruna wujuda an-nasakh bi aqsamihi salasa, naskhul hukumi wa naskhul tilawa wa naskhul hukumi wa tilawa. Sun ƙi yadda da abin da muke kira a ilimin usulul tafsir an-naskhu. To, kamar yadda na faɗa, dama ina itimadi da littafin, gashi wuta ya ɗauke. Allahu alamu dai. Suna cewa ba su yadda da annasku ba. Muna da nasku kala uku, da nasku na alhukum, wato mana a ce a ja ayan Ƙur'ani amma a ce maka an shafe hukuncin wannan aya, to su ba su yadda da wannan ba. A sunna akwai ayoyin Alƙur'ani da aka shafe hukuncinsu amma an bar tilawansu. Mun gane kun yi shiru ba, kamar wannan bako ne, bakon abu ne wannan? Eh? Ba Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa idan mutum ya mutu sai ya bar wasiya, lil walidaini wal aqrabina haqqan alal muttaqin, in taraka khairan lil wasiyati lil walidaini wal aqrabina haqqan alal muttaqin. Wannan ba aya ba ne ba? Idan mutum ya mutu ya bar wasiya wa iyaye da kuma makusanta, haƙƙi ne akan bayin Allah masu takawa su zartar da wasiya ɗin. To yanzu ana yi? Ana yi? Babu. Saboda me? Saboda hukuncin an riga an shafe, amma karatun ana karantawa a cikin Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna Allah qad a'ta kulli zi haqqin haqqahu fala wasiyata lil waris." Allah ta'ala ya riga ya ba mu dukkan wani ma'aboci haƙƙi haƙƙinsa, don haka fala wasiyata lil warisi, dukkan wanda yake waris ne, mai cin gado ne, ko ɗa ko uba, idan ya mutu babu wani wasiyar da za a cire kuma a bashi. Kaga ai Ƙur'ani ne ya, hadisi ne ya shafe hukuncin wannan ayan. To su suna inkarin nasku, sun ce babu wannan gaba ɗaya, ba zai yiwu a ce, in ji su, ka ja aya a Alƙur'ani kuma a ce ba za a yi amfani da hukuncin ba saboda a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wani nassi wanda ya shafe wannan hukuncin. Wannan kuma ya saba da aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. A aƙidar mu, a addinin mu na Musulunci, ba addinin 'yan ƙalaƙato ba, akwai naskhul hukumi, ana shafe hukunci na aya. Muna tare? Kamar misalin da na bayar. Sannan akwai kuma naskhul qira'a, a shafe ƙira'a amma a bar hukunci. A shafe ƙira'a, ka buɗe Alƙur'ani ka ga babu ayan yanzu a cikin Alƙur'ani, amma da an saukar da ayan, sai aka shafe ayan, ba a karantawa, amma an bar hukuncin. Misali, hukuncin rajamu. Hukuncin mene? Rajamu. Me rajamu ya jama'a? Jifan mutumin da ya yi zina. Da a Alƙur'ani akwai ayar da take cewa, "Ash-shaykhu wash-shaykhatu iza zanaya farjumuhuma nakalan min Allah." Da dattijo da dattijiya idan suka haɗu suka yi zina, ku jefe su. Yanzu hukuncin addininmu, ba addinin Ƙalaƙato ba, idan mutum ya yi zina ana jefe shi, amma Ƙalaƙato sun ce ba za a jefe ba saboda in sun buɗe Ƙur'ani ba za su ga wannan ayar ba. Sannan ba su yadda da naskhul jami ba, alhukumu wal qira'a, su sun ce ba ma wani abu kaman haka. Allah ya sa dai muna fahimtar menene yake going ko menene yake tafiya. Ya 'yan uwa, minan nata'ij allati tarattabat ala mukhalafati sunna, daga cikin natijar da sun ka iya samu sakamakon saba wa sunnar manzon Allah, wal khuruji an ta'atihi, da ƙin da'a wa manzon Allah da suka yi, shine ikhtilafu ta'wili lil ayat, Alqur'aniyya hasba ijtihadatihim ash-shakhsiyya. Sun yi ta saɓani dangane da fassaran Alƙur'ani, saboda suna fassara Alƙur'ani a ƙarƙashin ijtihadin su na ƙashin kansu, ba a ƙarƙashin fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wallati yadkhulu fiha ahyanan hawan nafs, wanda a wani lokaci dole a samu son zuciya ya shigo ciki, wal kibaru anir ruju, kuma a samu girman kai, wannan ya saba ma wannan, daga ƙarshe ya fahimta amma ya girman kai ya ƙi dawowa, tunda ainihin farko ai sun ce ba da su karɓa ba daga annabi. Ai Ƙur'ani ba wani littafi ne wanda ya faɗo sama sukutum ba kamar suhufi Ibrahim wa Musa. Eh? Ƙur'ani Allah ta'ala ya sauko da shi daga Baitul Izza, daga sama'ad duniya aka kawo shi Baitul Izza, ko daga Baitul Izza zuwa sama'ud duniya, shine aka kawo shi jumlatan. Amma ya sauko wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ne in piecemeal, ko ɗaya bayan ɗaya, hasbal waqa'i. Idan abu ya faru sai Allah, dama Allah ya tsara komi, abin da zai faru sai Allah ya sama masa da sababi a nan, sai sababin ya zo sai a gutsuro ayan sai a sa. Muna tare? Da haka ne Ƙur'ani ya sauka. Sannan manzon Allah ya yi bayanin dalilin. To yanzu ba za a karɓi maganan manzon Allah ba, kaga dole a samu saɓani wurin fassara kenan. Sa'an nan wa ya sa ma Suratul Fatiha a suna matsayinta na sunanta Suratul Fatiha? Yanzu idan ka kawo ɗan ƙur'aniyun ka ce karanta min Suratul Fatiha, ba sai ya fara alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, haka ne ko? Zai karanta ko bai karanta ba? To wa ya sa mata suna Fatiha? Manzon Allah. Manzon Allah. Wa yake suratu Fatihatul Kitabi? Wa ya sa? Ai shi ba cikin Alqur'ani. Therefore sai suka samu saɓani, suka samu saɓani akan ayoyin da suka sauka. Ai Qur'ani ba ya zo ne rana ɗaya sharwa annabi ba. To wa ya ce wannan ayar tana wannan suran ne? Wa ya faɗi ƙarshen sura da farkon sura? Kun ce ba ku karɓa daga wajen manzon Allah. Yanzu kun gane kenan ashe asalin abin a raba mutane ne da Ƙur'ani, sai aka ɗauko daga wani wuri. Allah ya sa muna tare. Ya ‘yan uwa, wayannan mutane suka saba wajen nuzulul aya min al ahkam wa ma warada min tafsirin Rasul sallallahu alaihi wasallam lil aya. Suka samu matsala wajen yadda za su fassara ayan a wajen tafsiri daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw tafsirin sahaba ridwanullahi alaihim, suka ki tafsirin sahaba yaddan Allah ya tabbata a gare su. Sannan wayannan mutane sun ka samu matsala wajen sanin dalilin saukan ayoyi, saboda sun ce ba za su karɓa ba daga manzon Allah. Wa ma warada anir rasuli sallallahu alaihi wasallam fi ta'wiliha, da irin abin da ya zo na fassaran Alqur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama yaf'alu ulama'i sunnati ahlus sunnati wal jama'a, kamar yadda malaman ahlus sunna wal jama'a suke yi. Duk abin da ya shafi tafsiri da ta'awili da asbabun nuzul ana komawa ne zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su kuma sun ce ba za su koma wurinsa ba. Imma bil faraqi dalla bid'an bil khawariji wa mururan bil rawafidi wal ismailiyya. إما الفرق الضالة بدءا بالخوارج ومرورا بالروافد والإسماعيلية والبهرة والمكارمة وما تفرع من هذه الفرق، ومنهم من يسمون بالقرآنيين فإنهم يتأولون القرآن بما تهوى أنفسهم بلا ضوابط. Yace sai suka mannu da wasu ƙungiyoyi, wasu su mannu da ƙungiyoyin Shi'a, wasu su mannu da ƙungiyoyin Batiniya, wasu da Karamita, wasu da sufaye. Hakanan suka dinga karkasa kansu suna mannuwa da 'yan bidi'a kala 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 kala. Saboda me? Saboda sun yi tarayya da 'yan bidi'a a fagage da gurare daban-daban, sun ƙi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ta'ala ya sauwake. Wa sawfa naqtabisu huna كلاما لشيخ الإسلام ابن تيمية حول معنى التأويل حتى يتضح لنا معنى التأويل. قال ابن تيمية: القاعدة الخامسة: إن الله قال: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وقال: أفلم يتدبروا القول. وقال: قاف كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوبهم أقفالها. سورة محمد. فأمر بتدبر الكتاب كله. وقال تعالى: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. سورة آل عمران. وجمهور سلف الأمة وخلفها على أن الوقف على قوله وما يعلم تاويله إلا الله، وهذا هو المأثور عن أبي بن كعب وابن مسعود وابن عباس وغيرهم. وروي عن ابن عباس أنه قال: التفسير على أربعة أوجه. Malam sai ya kawo cewa idan ka ce tafsirin Alƙur'ani ba za ka dogara da riwayoyin sahabbai ba, ba za ka dogara da riwayoyi ba gaba ɗaya, ba ruwanka da hadisi, to tafsirin Alƙur'anin ma ba zai yiwu ba, fassaran Alƙur'anin ma ba da ka iya fassara shi ba kwata-kwata, shirme kawai za ka yi. Sai ya ba da misali bayan ya kawo ayoyin da suke kira zuwa ga tadabburi, ayoyin da suke kira zuwa ga nazari game da Alƙur'ani, sai ya ce ga wani misali guda ɗaya inda Allah ke cewa bayan ya yi umarni da tadabburi, da Allah ya ce huwa allazi anzala alaikal kitaba, Allah shine wanda ya saukar da littafi a wurinka, ya saukar maka da Alƙur'ani, minhu ayatun muhkamatun, a cikin Alƙur'anin nan akwai ayatun muhkamatun, wasu ayoyi wanda yake suna da fayyataccen fassara, muhkam ne, fassararsu kai tsaye ne, babu wata matsala, a kansu aka gina da yawa daga cikin hukunce-hukuncen addini. Amma wa ukharu ko ai hunna ummul kitab, su ne ummul kitab, kacokan littafin ma irin wayannan ayoyin ne. Sai dai wa ukharu, akwai wasu ayoyin kaɗan mutashabihatun, waɗanda yake da allegorical, suna da ‘yan rikitarwa, suna da tashabo, kamanceceniya da ɗan rikitarwa. Fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda akwai karkata da ɓata a cikin zuciyansu, fa yattabi'una ma tashabaha min, sai su dinga bibiyan irin wayannan ayoyin da suke da rikitarwan, waɗanda an ka bari wa manyan malamai su yi bayaninsu su fassara su, sai su dinga bin irin wa'annan ibtiga alfitina, domin neman fitina, wabtiga tawili, domin su nemi wai su fassara irin wa'annan. Kuma wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilm, babu wanda ya san tawilinsa, haƙiƙanin fassarar irin wa'annan ayoyi, illa Allah, sai dai Allah. Su kuma sai su ce wa'annan ɗin ma he sun shiga sun fassara. Allah ya ce warasikhuna fil ilmi, waɗanda sun kai zurfi a ilimi ma, yaquluna amanna bihi, kawai cewa suke mun yi imani da wa'annan ayoyi, kullum min indi rabbina, duka da irin wa'annan ayoyin da ayoyin da suke da fayyatattun fassara, min indi rabbina, yana daga wajen Ubangijinmu ne. Wa ma yazakkaru illa ulul albab, babu waɗanda suke wa'astuwa illa ulul albab, sai waɗanda suke ma'abuta zuciya nagari, masu wankakken zuciya, su ne waɗanda za su ji aya su fahimta, a tsaye da su a inda suka tsaya. Malai ce wa hadha huwal ma'asur, wannan shine abin da an ka ruwaito shi, ko in ce wa jumhurin salaful umma, jumhur gaba ɗaya na salaf, wa khalafiha, da khalaf, da waɗanda suka yan farko da waɗanda sun ka biyo baya na Ahlus sunna, Ala anna alwaqfa ala qawlihi wa ma ya'lamu tawiluhu illa Allah. Duk sun yi ittifaki cewa idan ka ce wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah, sai ka tsaya a wajen kafin ka ce warasikhuna fil ilmi yaquluna me amanna bihi kullun min indi rabbina. Jama'a, mun ji wannan? To ka kaddara a zuciyanka babu fassaran salaf. In ka zo, ya za ka fassara? Sai ka ce wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Kenan babu wanda ya san fassaransa sai Allah da kuma waɗanda suke sun yi zurfi a cikin ilimi. Ka ji fassaranka? Me yasa kai wannan fassaran? Saboda ka ƙi yarda da riwayoyin salaf. Oh, kaman ba gane wannan ba. An gane kuwa? Jama'a, mun gane? Aya ne ta ce huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a tawili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Sai ka tsaya nan, sai ka ci gaba: warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina wa ma yazakkaru illa ulul albab. Huwa allazi anzala alayka alkitab, Allah shine wanda ya saukar maka da littafi alqur'ani. Minhu ayatun muhkamat, a cikin alqur'ani nan akwai ayoyi muhkamai masu fayyatattun fassara, kowa ya riga ya sani. Misali a ce aqimus salata wa atuz zaka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka, ba kowa ya san wannan ba? Amma wa ukharu mutashabihat, akwai wasu 'yan kankani wanda yake mutashabihatun, suna da rikitarwa, kaman wa ma ramaita ramaita walakin Allah harama. A lokacin da ka jefa nan, ba kai ka jefa ba, Allah ne ya jifa. Annabi ne ya ɗebi tsakuwa ya jefa wa kafirai su dubbai, sai kowane kafiri ɗaya tsakuwa ya shiga idon shi. Sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. A lokacin da kai jifan nan, ba kai kai jifa ba, Allah ne ya jifa. Kaga wannan is allegorical. Allah ke ne ya ɗebi tsakuwan ya jefa, mutum ne Allah? A'a. Yadullahi fawqa aidihim, hannun Allah yana saman hannunsu. Me fassaran wannan? To wa'annan su ne almutashabihat ɗin da ake nufi. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah, ba wanda ya san haƙiƙanin fassaran wannan sai Allah. Na haka kai irin yadda kalmomin ya faɗa zo da ma'anansu a larabci, haka za ka faɗa, sai ka yi shiru. Wannan shine fassaran ahlus sunna. Idan ka sa full stop a nan, sai ka ci gaba kana cewa warasikhuna fil ilmi, waɗanda suka yi zaka zama bijimai a ilimi, suka yi zurfi a cikin ilimi, ya na amanna bihi, suna cewa mun yi imani da wannan cewa daga wajen Allah ne. Kullum min indi rabbina. Da wa'yancan wanda fassaransu ƙarara ne, da wa'yannan wanda fassaransu ba ƙarara ba ne ba, duk daga wajen Allah ne. To me yasa kai wannan fassara? Saboda shine fassaran da Ubay bin Ka'ab ya ruwaito mana daga Ibn Abbas daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce ba za ka ɗauki riwaya ba, to sai ka fassara ayan. To in ka zo fassarawa, yaya za ka yi? Kaga ba za ka tsaya a warrasikuna ba, sai ka ce da Allah da malamai duk sun sani. Jama'a, muna gane hatsarin wannan? Shine misali da Ibn Taymiyyah ya kawo, kuma na ciro ɗaya kaɗai daga ciki. Ya ‘yan uwa, ga misalai. A wayannan mutane sun sake fitar da shubuhohi kala-kala, za mu faɗi yan shubuhohin kaɗan. Daga cikin shubuhohinsu suna cewa innal qur'anal karim kafin fi bayani qadayad din wa ahkamish shari'a. Sun ce alqur'ani shi kaɗai ya isa ya bayanin hukunce-hukuncen addini da hukunce-hukuncen shari'a. Wa qad ishtamala ala ad-din kulli, sun ce qur'ani ya tara addini gaba ɗayan shi, bi kulliyatihi wa juz'iyatihi, kulliya na addini da juz'iyya, wa annahu yahtawi jami'al ahkam at-tashri'iyyati bi tafsiliha, cewa qur'ani ya ƙunshi duk wani hukunci na addini gaba ɗaya. Alhali abun ba haka ba ne. Me dalilin su? Suna kafa hujja da cewa Allah ya ce wa ma farratna fil kitabi min shay, Kamar yadda ya zo a cikin Suratul An'am aya na 38, babu abinda ba mu yi bayanin shi ba a cikin addini. Wa yakfi fi raddi ala shubuhatihim hadhihi. To idan ka zo zaka mu ba su ansa akan wannan shubuhar, su gane cewa annal ummata, cewa al'umma mujtami'atun, sun yi ittifaqi gaba ɗaya, ala annal qur'an al-azim, cewa alqur'ani mai girma, qad ishtamala ad-din mujmalan fi kasirin min akami, ya ƙunshi addini mujmal a da yawa daga cikin hukunce-hukuncensa, wa mufassilan fi ba'dha, a wasu kuma yayi bayanin su karara cewa addini akwai wasu, ai Qur'ani akwai wasu hukunce-hukuncen da ya bada su a dunkule, akwai kuma wasu hukunce-hukuncen da ya bada su a fayyace. Irin wanda ya bada su a dunkule, manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam zai zo yayi bayanin su. Wanda ya bada su dalla-dalla kamar hukuncin gado, kaga gado Allah ne ya raba, kawai sketch ɗin ne ake ɗaukawa a ɗora. Idan mutum ya mutu sai a ce ya bar kaza, ya bar kaza, ya bar kaza. Sai a Ƙur'ani dama ya riga ya ce idan mutum ya bar kaza, ya bar wane da wane da wane, to wane a bashi kaza, wane a bashi kaza, wane a bashi kaza. Kan Ƙur'ani ya kawo wannan bitafsil. Amma akwai abin da Ƙur'ani ya faɗa jumlatan wahida. Ƙur'ani ya ce a yi sallah, haka ne? To amma yaya ake yin sallan? Ba manzo Allah ne faɗa ba? Jibrilu ne ya zo da kansa lokacin asuba ya yi sallah, annabi ya gani. Ya koma lokacin azahar ya zo ya yi sallan, annabi ya gani. Lokacin la'asar ya dawo ya yi sallan, annabi ya gani. Lokacin magariba ya dawo ya yi sallan, annabi ya gani. Lokacin isha'i ya dawo ya yi sallan, annabi ya gani. Kafin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shi kuma ya zo ya hau mumbari ya yi sallan, sahabbai suka gani. Aka yi haka da asuba, aka yi haka da azahar, aka yi haka da la'asar, aka yi haka da magariba, aka yi haka da isha'i. Ya ce innama fa'altu zalika lita'lamu salati wa lita'tammu bi. Na yi haka ne domin kusan sallata, domin kuma ku yi koyi da ni. Shi yasa 'yan ƙalaƙatu ba su da tsari na sallah. Idan ya yi sallah irin namu sai a ce to gaya mana cin Alƙur'ani, wa ya gaya maka ga yadda za ka yi? Eh? Idan ya zo alwala, wuri hudu kadai zai wanke. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Shine kadai alwala Qur'ani, ko ba ka bane? Duk sauran sunna ne. To da ya kamata mu ga wannan shine kadai alwalan shi. Jama'a muna ganewa? Sai ya ce ahlus sunna sun yi ittifaƙin cewar Ƙur'ani ya zo da ayoyi wasu mujmal ne, wasu kuma mufassal ne. Waja'atu sunnan nabawiyyal mutahhara, sai sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo, fa bayyanatil mujmal wa fassalatu, ta yi bayani akan hukunce hukunce mujmal ɗin nan, ta karkasa su dalla dalla. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa huwa yubayyin wa yufassil. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya ɗauki nauyin yin bayanin ƙarara. Innama yamtasilu amrallah, a lokacin da yake bayanin nan yana imtisalin umarnin Allah ne. Famin aina lahum sifatu salat? Dan aka ku gaya mana 'yan ƙalaƙatu ina suka samu irin kalan sallan da suke yi. Wa miqdaru zakat, ina suka samu nisabin zakka? A Ƙur'ani akwai? Iya abin da Allah ya ce a Ƙur'ani shine a tsaye da sallah, a bada zakka. Ina ka samu adadin raƙuma da za ka bada zakka? Ina ka samu adadin tumaki? Ina ka samu adadin awaki? Ina ka samu adadin shanu? Ina ka samu adadin kuɗi? Sai ka koma cikin sunnar manzon Allah. Wasifatul hajji, ka gaya mana a Ƙur'ani wa ya koya maka a Ƙur'ani? Buɗe ka gaya mana yadda ake ɗaura ihrami, buɗe ka gaya mana yadda ake ɗawafi, buɗe ka gaya mana yadda ake sumbantar rukunul yaman, buɗe. Duk sifan hajji babu a Ƙur'ani.
Ƙur'ani abin da ya ce shine a yi aikin haji. Yaya za mu yi aikin haji? Da Allah ya ce ga manzan Allah koya muku. Taqumu shubhatuhum saniya ala asasi iddi'aihim anna sunnan nabawiyya laysat wahayan min Allah subhanahu wa ta'ala li rasulihi. Suna da wata shubha, suna cewa ai sunnar annabi ba wahayi ba ne, walakinahu ijtihadun, cewa annabi ne kawai yayi ijtihadi da kashin kansa a matsayinsa na mutum. Sun ce annabi yana da matsayi na annabi, annabi yana da matsayi na mutum. To idan ya karanta aya a matsayinsa na mutum sai ya fassara ayan. Shi ya aikansa, shi annabi ne, Allah ya ce a kawo mishi saƙon a bashi. Wato kaman ƙur'anin wani leta ne kawai wanda aka baka ka je ka karanta wa mutane. In ka karanta bayanin kuma yadda ka fahimci letan haka da ka musu bayani. Sannan wani ma zai iya karanta leta ce kai ba fa haka ne mai saƙon yake nufi ba fa, yana nufin kaza da kaza da kaza ne. Sai suka ce tunda mutum ne yusibu wa yukhti'u, zai iya dacewa da daidai, zai iya yin kuskure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa tasarrufun min annabi sallallahu alaihi wa sallam bi muqtada bashariyatihi. Sun ce yana tasarrufi ne a matsayinsa na ɗan adam kuma mutum, wa huwa yusibu wa yukhti'u, dan haka zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Wa yuraddu alaihim, to in sun faɗa haka sai a ba su raddi a ce musu bi annal ummata mujtami'atan salafan wa khalafan, cewa al'umma na musulmi tun da da yanzu ila qiyamis sa'a, har ya zuwa ranar tashin kiyama, sun yi ittifaqi ala anna sunnan nabawiyya al-mutahhara, cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayun min qibalillahi ta'ala. Duk bayanin da manzon Allah zai yi shi kanshi wahayi ne daga wajen Allah ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam, a bisa manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu la yantiqu anil hawa, cewa manzon Allah baya furci akan son zuciyarsa, in huwa illa wahayin yuha, duk abin da manzon Allah ya faɗa wahayi ne. Wan nususu min alqur'ani ala zalika kasiratun, nassosi da suka tabbatar da wannan a Qur'ani suna da yawa. ثم إن القرآن الذي جعلوه مصدرا الوحيد للتشريع قد أمر المؤمنين باتباع الرسول صلى الله عليه وسلم في كل ما يأخذ ويدع. Sannan wannan littafin da Allah ya aiko shi, Allahn kuma ya ce su bi manzan Allah cikin duk abin da zai gaya musu, shi ne mai musu fassaran wa ma ya amuru wa ma yanha, su bi manzan Allah cikin duk abin da zai yi umarni, su bi manzan Allah cikin duk abin da zai yi hani. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu, abin da manzo ya zo muku da shi ku riƙa, abin da manzo ya hane ku ku hane shi. Ya ƴan uwa, daga cikin shubuhansu shine anna Allah ta'ala lam yatakaffal illa bi hifzi kitabihi. Ai Allah bai yi alƙawarin zai tsare sunna ba, Allah ya alƙawarin kawai zai tsare alƙur'ani ne. Sai su ce haka ne, ai Allah bai alƙawarin zai tsare sunna ba. Dan haka tunda an daɗe kila an samu cagubuwa a cikin sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu at-tabdil wa at-ta'khir, an samu az-ziyadatu wan nuqsan, an ƙara wani abu, an cire wani abu. Allah kuma ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da alqur'ani, mu za mu tsare shi. Na haka za mu bi alqur'anin da babu abin da ya shafe shi na naƙasu, haka suke faɗa. Lizalika zanna alqur'an huwa alhaq alwahid fi dinillah, falam yuharraf wa lam yubaddal wa lam tadkhul kalima wa ma kharajat minhu kalima wa lam yarwi bighairi lafzihi wa ma'na. Amma sunna falam yatakaffal subhanahu bihifziha. Suka ce sunna Allah ta'ala bai yi alkawarin zai kare ta ba, wali zalika da khalat hal mawdu'at, dan haka aka samu hadisai mawdu'ai sun shiga ciki, fada'at alfazuha wa ruwiyat galibuha bil ma'ana. Dan haka lafuzan annabin ma ya bata da yawa daga ciki, an ruwaito ta ne da ma'ana, kowa ya faɗi ma'anan abin da shi ya ji. Wa warada alaihim bi anna hifz alqur'ani yatanawalu hifz as-sunnati li'annaha bayanun lahu, qala ta'ala fil qur'an litubayyinannahu lin-nas. Hujjan da za a ba su a nan shine sai a ce musu wannan magana ba gaskiya ba ne, Allah Ta'ala ya tsare sunnar manzan Allah, shi ya sa ma ya yi tsari na bujiman malamai wanda suke da photocopic brain, suna da wani irin ƙwaƙwalwa kamar na photocopy, domin ya tsare sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ne ce litubayyinannahu linnasi, mun sauko da alƙur'anin don kai ka yi bayani wa mutane. Don haka ya tsare alƙur'ani, ya tsare bayanin shi. Ko yau kai ƙarya, kai cushe, za a samu mutanen da za su ce wannan magana ƙarya ne, hadisin da'ifi ne, hadisin maudu'i ne, hadisin matruki ne. Rawin ma aka karkasa su zuwa ga rawi da'if, rawi maudu, rawi kazzab, rawi matruk, rawi muhsin, rawi saduk, rawi sika, rawi sikatun sabat. Duk wannan domin ba da kariya wa hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ƙaryanka ka faɗi hadisin ƙarya ba tare da an ce maka ƙarya ne ba. Yau da wallahi a ƙasamtu bi rabbil izzati, da ana da daman a ƙirƙiro hadisin ƙarya ta kai labari, da wayannan 'yan bid'a sun ƙirƙiro hadisan ƙarya domin kare muradunsu. Idan mutum zai iya bugan ƙirji ya ce da annabi zai dawo ya hana maulidi sai ya yi, in dai zai iya faɗan wannan, a shi da yana da daman ya shiga ɗaki ya rubuto hadisin ƙarya ya kafa hujja da shi, da ya shiga. Ko ba ka ba ne? Da ya shiga. So nawa ake shaƙe 'yan bid'a a ce ku kawo hadisi, ku kawo hujja game da abin da kuke yi? Suna iya kawowa? Babu, saboda babu dama. Allah Ta'ala ya tsare Ƙur'ani, ya tsare hadisi. In kana ganin kaman baya da tsaro, to ƙirƙiro na ƙaryan ka gani ko zai kai labari. Ba zai kai labari ba, ba zai kai labari ba. Yanzu fa sun haƙura. Ɗazun nan nake ganin wani yana cewa ai su ba ruwansu da muƙabala, in dai da ya muƙabala da sufi dole dama da a kada shi, saboda zuciyansa dama yawwa annabi ne a ciki. In an zo muƙabala, in an ce kawo ayan ma, sai ya tashi zai kawo ma annabi ma sai ya tare. Yawwa, saboda zuciyar shi ya cika da son annabi ne, ayan ma ba za ta iya zuwa ba. Ya ce sunan kamar ka iya mantawa, na haka don an kada mu ma ba komi ba. Yaushe za ka je ka yi wani muƙabala da wani wanda dama zuciyar shi fanko ne, ya ji ya yi ta karatu, ya ta karatu, ya buɗe wani littafi, ya buɗe wani littafi, ya haddace komi? Yaushe za ka tunkare shi? Da Allah, wannan hujja ne? Wannan dalili ne? Da wautar da hankalin mutane. Addinin mu tsararre ne, is vanguard, yana da tsaro, ƙur'ani da hadisi. Kuma qala Allah, qala Rasul, qala sahabatu, laysa bitanwihi. Khalas, gwadaben sananne ne, hanyar ɗaya take, babu iwijaji. Duk wanda yake ganin cewa addinin nan za a mata kushe kutse ko za a mata faɗin, ya gwada. In ya gwada ma bare kai labari ba. Kuma wannan ita ce sunna. Bid'a ko ta shekara miliyan, rana ɗaya yaro zai kaɗe ta, ice ba hujja, ba hujja, saboda ƙur'anin na nan, hadisan na nan, bayanan na nan. In ba karanta ba, wani ya karanta. Allah Ta'ala ya dace da mu. Ya ƴan uwa, ko ba a ce lokaci yayi ba, ina ji a jiki malam da ya riga ya ce lokaci yayi. Mu ci gaba? Lokaci yayi ko? Darƙashi. To, dole mu dakata a nan, duk da cewa abin da na kawo ga sauran feji ɗaya a yanzu a bari yiwu a dakata kawai. Wa ala hazal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.